Bari in close na shi ma. Okay, bari in ce control S. So za ga ya ce mana is 11, tsayin wannan layin rubutun namu is 11. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne za mu ci gaba da JavaScript, wanda insha Allah a wannan bidiyo namu ne za mu magana game da wasu useful string method da ake amfani da su a JavaScript. Okay, so kamar yadda kuke gani da farko za mu fara da length. Okay, so length, bari ku ga da yadda yake. Okay, so length na baka dama ne kai irga tsayin rubutunka. Okay, I'm sorry, tsayin script ɗinka. Okay, bari dai ku gani. Yanzu bari in create din variable in ce var, for example var, yanzu bari in bashi suna str, string variable name ɗina str. So bari in zo in ce equals to, so sai in buɗe wannan, bari mu gani, bari mu buɗe string, sai in zo in ce for example hello world. Okay, idan ce hello world kamar yadda kuke gani, yanzu bari in kasa kamar yadda kuke gani. Yanzu bari in zo in ce var. Okay, bari in zo in sake creating variable, for example in ce var. Idan na ce var, kamar yadda kuke gani za a wurin, bari in ba variable name din suna shi kuma wannan length. Okay, ma'ana length kamar tsayin abu haka zai irga maka. Okay, yanzu bari in zo in ce equals to, in na ce equals to, zan zo in ce str kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce dot str dot, sai in ce length. Okay, so kamar yadda kuke gani a nan wurin lafiya lau ga na saka. So bari in zo in abin nan. So yanzu bari in zo daga nan wurin in zo in ce console, okay, console.log. Okay, idan na ce console.log kamar yadda kuke gani za a nan wurin, so lafiya lau ne. Yanzu bari in saka variable name ina shine length ko. Okay guys, so yanzu lafiya lau ne. Bari abin nan din shi a nan wurin. Okay, so bari abin nan din shi, bari in closing na shi ma. Okay, bari in ce control S. So za ga ya ce mana is 11, tsayin wannan layin rubutun namu is 11. So shi yana irgawa ne har da space. Yanzu bari gani, 1, 2, 3, 4, 5, ka ku cire wannan space din, 6, 7, 8, 9, 10, 11, za ku ga cewa is 11. Okay, so yanzu bari in dawo daga nan ƙarshen nan, for example dan ƙara ba da space, in yi control S, za ku ga ya ce mana 12. Okay, so ko space ka bayar zai irga da shi. Yanzu bari in saka wannan 1 din, for example in yi control S, za ku ga ya ce mana is 13. Okay, so duk abin da ka sa a ciki duk lafiya lau zai abu nan din shi. Okay, 13. So wannan shine game da length. Okay, so bayan length kuma kamar yadda kuke gani akwai kuma charAt. Okay, so charAt shi kuma yana baka dama ne kai irga kamar for example as number. So bari dai ku ga yadda abin yake. Okay, shi ma zaka irga irin script ɗinka ne, irin number yawan su da dai sauransu. Yanzu bari zo in ce var, kamar yadda kuke gani, for example variable name ɗina shi ma dai a nan bari in sake bashi str mu gani, sai in zo in ce equals to. In na ce equals to, so bari in zo in buɗe string, sai in zo in ce hello world, for example hello world, kamar yadda kuke gani. So bari in sake dawo daga nan wurin, for example sai in zo in sake creating variable, sai in zo in ba variable din suna for example char. Okay, so bari in bashi suna char. Okay, for example, so yanzu bari in zo daga nan in zo in ce equals to. Idan na ce equals to kamar yadda kuke gani, so yanzu bari in zo in ce str, ma'ana string, sai in zo in ce dot charAt. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So a nan wurin zan buɗe bracket haka, sai in saka for example 1. Idan na saka 1 kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne, sai ma'ana zai fara irga min wani harafi ne ke na ɗaya. Okay, so yanzu bari in zo in ce console.log. Idan na ce console.log kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan saka variable name ina shine char ko, so zan zo in ce char. Okay, idan na ce kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne, zan dawo daga nan sai in zo in ce control S, za ku ga ya ce mana E. Kun san dalili? Za ku ga H ce harafin farko, amma ya fara irga mana daga 1E. So computer tana fara counting ne daga 0, daga 0 take fara irganta. Okay, so shi yasa idan kai abu nan din 1, so dan adam ne ke fara irga daga 1, amma ita daga 0 take fara ainihin irganta. Yanzu bari gani, yanzu bari da daga 0, for example in zo in saka 0. Okay, in yi control S, za ku ga ya ce mana H, saboda H ita ce ta farko. To kun ga daga 0 yake farawa kenan H. Okay, so H ita ce, ga yana ce mana ga ta nan, H ita ce ta 0. Okay, yanzu bari in zo in ce 4 mu gani, bari in yi control S, so za ku ga ya ce mana O. Okay, wannan O din ita ce, okay, ta gaba. Okay, so kamar yadda kuke gani za a wurin lafiya lau ne. So yanzu idan muka zo muka ce 5, za ku ga empty zai ba mu saboda space ne a wurin 5 din. Kuna gani har shi yana irga, ga yana ba mu empty, babu wani dai output. Okay, so lafiya lau ne kamar yadda kuke gani. Shine dai wannan game da wannan. Yanzu bari zan ce control A. So wannan shine game da charAt. Okay, I'm so sorry. So yanzu saura abu na gaba kuma akwai concat. Okay, akwai concat string, wana inda zaka yi concatenation na string. So ina ta muku bayani game da concatenation tun a bidiyoyin mu na ba. So bari ga yadda abin yake. So for example yanzu bari in zo daga nan wurin buɗe variable, in zo in ce var equals to, okay, bari in ce var equals to for example str1. Okay, idan na ce var equals to str1 kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, for example, so string na farko bari mu bashi, I'm sorry, bari mu gani, string na farko bari mu zo mu buɗe shi mu gani. I'm sorry, var str1. Okay, sai yanzu in ce equals to. Idan na ce equals to kamar yadda kuke gani, bari mu buɗe string ɗina for example. So idan na buɗe string ɗina kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari in zo in ce hello. Okay, Hello, for example. So bari in dawo daga nan sake buɗe variable, bari in zo in ce var kamar yadda kuke gani. So yanzu in ce str2, okay, shine variable name dina str2, for example. Bari in zo ce equals to. So yanzu bari in sake buɗe string ku gani. So bari in zo in ce world. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne, ga nan. So bari in dawo daga nan wurin, for example. So sai in zo daga nan ƙara buɗe variable, for example, in zo in ce var. So bari in bashi suna combine. Bari mu gani, combine, okay, combined. Okay, so bari mu bashi suna kamar haka, variable name din. Sai yanzu in ce equals to. Idan na ce equals to, kamar yadda kuke gani zan zo in ce str. Idan na ce str, kamar yadda kuke gani, 1, so equals to str1, kamar yadda kuke gani. So zan zo in ce dot. Idan na ce dot, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, ga nan concat. So zan ɗauko shi, sai yanzu in buɗe bracket. Idan na buɗe bracket, zan saka wancan str2 din, wannan world din kenan. To ita ce str2, kun lura variable name din ta str2. Zan zo in saka ta a cikin nan, zan zo in ce str2. Okay, idan na ce str2, kamar yadda kuke gani za na wurin lafiya lau ne. So bari in dawo daga nan wurin yanzu in yi control S. Okay, so bari in ce control S. Okay, so bari mu duba daga ina wani problem kuma ya taso. Okay, so str2, str, str1. Okay guys, so I'm sorry, so ban yi console da log ba, ina neman output kai. So na kosa da ya gaba bidiyon gaba ɗaya. So bari in ce console. Idan na ce console, kamar yadda kuke gani zan zo in ce dot log. Idan na ce console dot log, kamar yadda kuke, zan zo in buɗe wannan. So yanzu zan saka variable name ɗin shine combined ko. Okay, so yanzu bari in zo in ce control C. So bari in dawo daga nan wurin, sai in ce control B. Okay guys, so yanzu bari in control A. Za ku ga cewa yanzu ga ya fita lafiya lau, hello world, ya mana concatenation din shi. So wannan shine yadda ake amfani da concat. Okay, so lafiya lau ne game da wannan. So yanzu bari in sake dawowa daga nan wurin in goge wannan. So yanzu mun sallama wannan. So sai next abin da za mu yi magana da shi shine to upper case and to lower case. Okay, so to upper case and to lower case yana baka dama ne ka canza rubutu daga lower case zuwa upper case, daga upper case zuwa lower case. Okay, idan na ce zaka canza rubutu daga upper case zuwa lower case, abin da nake nufi zaka canza rubutu daga babban baki zuwa ƙaramin baki, daga ƙaramin baki zuwa babban baki. Okay, so yanzu bari da nan zo in ce var. Okay, idan na ce var, kamar yadda kuke creating variable name. So for example, idan na ce var, kamar yadda kuke gani, so zan zo in ce str. Okay, idan na ce str, kamar yadda kuke gani za na wurin, for example, bari in zo in buɗe string. Okay, str, sai in zo in ce equals to. So sai in zo in buɗe string, for example, in ce a string din zo in ce hello world. Okay, idan na ce hello world, kamar yadda kuke gani za na wurin, so lafiya lau ne. Bari in sake dawo daga na wurin, for example, sai in zo in sake buɗe variable, in zo in ce var, for example, var. Idan na ce var, so bari in ce upper. Okay, upper. Idan na ce upper, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari in zo in ce equals to. Idan na ce equals to, kamar yadda kuke gani, so yanzu zan saka abin da zan canza shi. Okay, idan kun lura yanzu wannan rubutun da ƙananan baki muka rubuta shi, ma'ana cewa lower case ne kenan yanzu. So yanzu za mu canza shi, idan ya tashi outputting ya fita mana a upper case, ma'ana manyan baki kenan. So za mu zo mu ce str kamar yadda kuke gani. Idan muka ce str, kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce dot. Idan muka ce str dot, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za mu zo mu saka to. Okay, bari mu gani, to upper. Okay, ga nan to upper case. Idan muka saka to upper case ɗin nan, kamar yadda kuke gani, so za mu zo mu dan abin nan saka bracket haka, for example. So a ƙarshe, okay, so za mu dawo daga nan sai mu zo mu ce, okay, so bari mu dawo daga nan sai mu zo mu running. So bari mu zo mu ce console.log. Idan na ce console.log, kamar yadda kuke gani za na wurin, bari zo mu buɗe wannan. So sai in zo in saka variable name ɗina shine upper, na bashi suna ko saboda upper case muke so mu mayar da shi daga lower case zuwa upper case. Yanzu bari in control S. Za ku ga cewa a nan wurin a zahiri a cikin nan inda muka rubuta a editor ɗin mu, mun rubuta shi ne da ƙaramin baki, amma yanzu a nan a terminal da muka yi wannan, ga ya fito hello world da babban baki. So wannan shine da zaka canza lower case zuwa upper case. Sai kuma ne yadda zaka canza upper case zuwa lower case. Yanzu kawai abin da zan yi a nan wurin domin wannan, so zan dawo daga nan wurin, for example, bari in goge nan mu gani. So nan kuma bari in goge shi in maida shi manyan baki. For example, bari in canza hello world ɗin nan, bari in zo ce hello world. Okay, hello world. Kun ga yanzu da manyan baki muka rubuta. So yanzu kuma za mu canza shi ne zuwa ƙananan baki, ba na zuwa lower case. Yanzu zan zo in ce, for example, a nan wurin zan zo in sake creating variable kamar da muka wancan ɗazu. Zan zo in ce var, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. Idan na ce var, kamar yadda kuke gani, so zan zo in ce lower. Okay, lower, ma'ana kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin variable name ɗina kenan lower. Zaka iya sa mai daidai sunan daga dama, duk na muku jawabi a nan. Okay, so idan na ce lower, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Zan zo daga nan wurin sai yanzu in ce equals to. Idan na ce equals to, kamar yadda kuke gani, zan zo in ce str. Okay, idan na ce str, zan zo in ce dot. Idan na ce dot, kamar yadda kuke gani, zan zo in ce low, ga nan, I'm sorry, bari mu gani, to lower case. Okay, ga nan kamar yadda gani, to lower case zaka saka shi. So a nan wurin zan sake buɗe kamar yadda muka yi wancan. Okay, so yanzu bari in dawo daga nan wurin in zo in ce console, okay, Console.log. Idan na ce console.log, kamar yadda kuke gani a nan wurin, bari zo daga nan in saka variable name ɗina, shine lower ko. Bari zo in ce lower, okay. So yanzu bari da daga nan wurin dan abu nan din shi. So bari in ce control S. So za ku ga cewa yanzu a zahiri, yanzu a nan wurin a editor din mun rubuta shi ne da babban baki, amma outputting din shi ya kasance cewa da ƙaramin baki ne. Ga nan "Hello world", okay. So lafiya lau ne dai game da wannan, okay guys. So wannan dai shine gaba ɗaya. So akwai different useful string method da ake amfani da su da yawa. So za ku iya zuwa ku ƙara searching da dai sauransu, okay. So amma dai insha Allah wannan dai su ne useful wanda nuna muku ɗin nan. So duka duka an